Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai Sumayya ta furtawa Firasdo baki da baki kan cewa ba za ta ƙara kula shi ba, kuma ma ya sa wannan a ranshi ba za ta so shi ba har abada, ba za ta iya zaman aure da shi ba sakamakon halayensa marasa kyau wanda yake nunawa a fili. A yanzu haka ta yi mai alƙawarin cewa da zai sauya hali babu abin da zai hana ta ta aure shi, amma a yanzu haka dai wannan halin da yake nuna wa mutane, yadda yake nuna wa mutane da kuma har mahaifiyarta ma bai ƙyale ba, to a yanzu haka ta yanke hukuncin ba za ta iya aurensa ba. Idan ma yana tunanin haka ya je ya nemi wata, dan nan ba da daɗewa ba za ta fitar da miji tsakanin Lukman da kuma Raba Gaddama. To masu sauraro, shin me kuka iya fahimta game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai Firasdo dai yana cikin wani hali inda ba shi da wani buri face ya ga ya mallaki wato Sumayya. Inda a cikin halayen Firasdo dai Sumayya ba ta son halayen da yake nunawa, inda yake nuna cewa shi fa gaba ɗaya ya haukace a son Sumayya. A yanzu haka dai tsabar tsananin haukacewar da ya yi a kan Sumayya baya iya waiwayar kowa idan ba ita ba, haka zalika ita ma idan ta wani lokaci yakan iya gwaɓa mata magana ba tare da ya san ya mata ba, hakan kuma yana mata ciwo a rai. To amma a yanzu haka dai Firasdo da kuma Lukman da Raba Gaddama waɗanda suke neman auren Sumayya kenan. Inda a yanzu haka dai Firasdo ya sa mahaifinsa cikin wani mawuyacin hali, inda likita ma yakan iya cewa bai zama lallai ya tashi ba sakamakon halin da Firasdo ya sa shi. Inda a yanzu haka dai an yi ittifaƙin cewa Firasdo dai ya kamata a ce an mallaka mai Sumayya ko da zai rage wannan hauka da yake yi. To masu sauraro, shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina? Shin a harsashenku me kuke gani zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina? Shin tsakanin Firasdo da kuma Lukman da Raba Gaddama wane ya dace da Sumayya ta aura inda za ta yi kwanciyar hankali kuma za ta yi ibada cikin nutsuwa, wato za ta yi zaman aure ba tare da ɓacin rai ba ko kuma tashin hankali? To amma dai bari mu ga masu comment section me za ku iya sa mana domin mu ji ra'ayoyinku game da waɗannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin. To masu sauraro, shin me za ku iya cewa, me za ku tofa da albarkacin bakinku a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina? To masu sauraro, da haka muka kawo muku kaɗan daga cikin sharhin Labarina. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.